Ka gane? A harka ta rayuwa, musamman ni da ina tafiye-tafiye, da inda na sauka nakan sami 'yan mata a wurin cikin farashi mai sauƙi. Ka gani? Zan ɗauka in je harkokin nan dawowa. Ai abin da sa ban lokacin da ɓata lokaci ne aure yanzu.
Ni ban taɓa tsammanin ka irin wannan maganganun za su fito daga bakin ka ba. Saboda ni a yanda na sani shine ƙwaya ɗaya. Na farko, kai a matsayinka bai kamata kana yawo kana neman irin wannan matan ba, saboda za su iya haifar maka wa'ansu cututtukan da za ka iya samu.
Ibrahim, ai cuta ba ta kashe ɗan Afirka. Ni ba fata. It is never kill Africans. Ni ɗan Afirka ne.
Alhaji Sabitu, kaman dariya. To cuta irin wannan maƙotanka nawa ta kashe?
Amma ni abin da nake so da ku shine ku lura da shi ƙwaya ɗaya tak. Na farko, duk abin da za ka yi in dai irin wannan harkokin ne, shin kana ma amfani da kariya ne?
Kariya. Kai, dan da shan ruwan gulbi wanda yake gudu, ai ba ya buƙatar itace. Kan da ruwa ka sha kurin ka yi ka kauce na Ani ba na irin wannan abu ai.
Kwarai kuwa, wata
Ai inda za ka yi gaba one way.
Alhaji Sabitu, ni fa abin da nake baka shawara, a rinka sara ana duban bakin gatari, ya fi a dinga sara ba.
Ni yanda ka gani nan, ba abin da nake maka wannan magana ba. Duk magana da ka ga na gaya maka, a cikin sani nake gaya maka ita, saboda ni ma'aiki nake yi a ma'aikatar da take mai zaman kanta, wanda yake su suna wayar da kan mutane akan irin waɗannan cututtukan da ka iya samun mutane.
Ni na tabbatar da cewa watakila idan a irin bayanin da kuke yi, da Allah ya sa wato abu zai same ni, irin yawon da nake da ya same ni. Alhaji Sabitu buga duniya. Ai kuma nake yi. Ina da yake?
To idan ma suna ga Alhaji Sabitu buga duniya, ai ta wannan cutar a lokaci kaɗan komai da kai inda kana abin nan, abin da same ka. Ina ma gaya maka magana kana wani bar kuɗi.
Wanda ya nisa baya jin kira, ko ba haka ba? Ai shi yanzu wanda ya riga ya nisa.
Malam, sai da ba mu sa'a kaji.
Wallahi Zainab, dama ina so in gaya maki wata magana da take damuna.
To, faɗi mu ji.
Wallahi da nan naje wajen Alhaji Abubakar na manta ban yi kariya ba, shine abin yake damuna wallahi.
Baki kariya ba, kina tsoron ciki ne?
Zainab, ba zancen ciki ba ne, ni cututtukan nan na zamani ne kawai shine nake tunanin shi.
Amma dai ni dai a idan Alhaji Garba ban ga alamar cuta a jikinsa ba.
To Zainab, ai wannan cutar ba a fuska take ba, don zaki iya ganin mutum fuskar shi kalau yake, amma kuma mutum zai iya kasance yana da wannan cuta a jikinsa.
To ai asibiti ya kori komai. Za mu iya zuwa asibiti ko? Yanzu ki gaya min ranar da zan raka ki.
Ni ko yau ne ma da yamma sai mu tafi.
To shi.
Ina tunanin zuwa asibiti na kada a zo a ce da ina da wata cuta.
Assalamu alaikum. Ya na ganki kina ta wani abun nan tunani tunani kamar wani zancen zuci kike. Eh, a dama na zo in dan sai dan maika ne da turare haka. To amma kuma na ga kina cikin wani hali kamar wani tunani na wani ko kamar lafiya kuwa?
Akwai tunanin da nake yi, ina tunanin kada in je asibiti da da nake yi.
Ya sunan ki? Sunan ki Aisha? Aiki kike a nan gurin?
Aiki.
Ai lafiya. Ai ni na ga yanayin tunanin naki ne. Kin san a matsayin mu na masu tallafa mutane ta ɓangaren irin wannan al'amuran da suka damu rayuwarsu. Kamata ya idan muka ga irin wannan dama ya kasance mun an ba su ɗan tallafi haka na wajen ba su jin daɗin rayuwarsu don ya kasance ko da yaushe suna cikin annashuwa da jin daɗi. Da shi yasa ni da na ganki wannan halin gaba ɗaya hankali na ya ɗan motsa, zan tabbatar da me yake faruwa. Shi yasa kika ji na miki wannan tambayar. Yanzu abin da nake so da ke, kawai abin da za a yi yanzu, ina ganin ya dace idan kina tunanin ma yanayin zuwa asibiti ne, kamata ya yi ki je asibiti. Saboda asibitin su suke da hanyar da za su yi duk wata maganin matsala da take tare da ke. Kin gane? Yawwa.
Alhaji, lafiya? Me ya faru, Alhaji?
Me ke faruwa ne? Ban gane ba haka, me ya faru Alhaji? Subhanallahi. Kai, kira Ibrahim. Hello? Ibrahim. Maza ka zo da sauri, Alhaji ba shi da lafiya. Kai maza maza ka zo da sauri. Yawwa. Alhaji, sannu kaji? Sannu, yanzu da Ibrahim zai zo a kai ka asibiti. Sannu mai gida. Sannu kaji? Wai ni menene yaron nan yake har yanzu bai dawo ba? Ya kai awa ɗaya ba yanzu na fa da na kira shi har yanzu ba bai shigo ba. Sannu. Kai.
Assalamu alaikum mama.
Alaikum salam.
Mama sannu.
Me tun ɗazu nake jiran ka yanzu baka zo, ga babanka bashi da lafiya.
Wallahi ban sani ba, ai gwanda kika min wannan shine kawai sana ma ji cewar anya kwa lafiya. Baba?
Ba lafiya.
Lafiya kuwa?
Tun ɗazu yake ta jijjigan jiki, irin sanyin da na mamaki shine fa ya kama shi. Ya tashi ya je asibiti yaƙi.
Asibiti?
Eh.
A to baba mu je asibiti mana. Mama ta kawo shara mai kyau, mu je asibiti.
Ka bari a ɗauke ka a kai ka asibiti a gwada ka ga me yake damun ka.
Na fara samun sauƙi.
Ban gane ka fara samun sauƙi ba.
Baba mu je asibiti gaskiya.
Ka tashi a kai ka asibiti.
Ni wannan karkarwar da kake ne gaba ɗaya ni ban gane ta ba kwata-kwata. Kana ta karkarwa ka ba da?
In ka kai ni asibiti ban yafe ba.
Baka yafe ba, mai gida. Ka tashi a kai ka asibiti. Sannu ka ji?
Na fara samun sauƙi.
Ban gane ba ni ya ka tashi je asibiti.
Hello? Salamu alaikum. Wa ke magana? Wace ce take magana? Aisha?
Sannu.
Daga ina ke magana Aisha? Daga supermarket? To wa ke son magana da shi? Abba?
Ruwa.
Magana ki sun yi da Abba? To, ki zo gidan mana. Muna gida gaba ɗaya, ki ƙaraso gidan. Eh, muna tare da shi, ki zo.
Ruwa.
Ba matsala.
Ka bari a kai ka asibiti kafin ka fara shaye-shayen nan ruwan, tun ɗazu fa kake shan ruwa.
Yawwa.
Ka bari kai ka tashi mu kai shi asibiti.
Abba.
Zaman me kake yi?
To, mama ya zan yi, ya ce ba zai je ba. Yanzu to ni na zan sa kaina. Mun yi kina ji fice yau bai yafi mun muka kai shi asibiti. To yanzu ina zan kai shi?
Kai ma ka san zaman shi haka dai bai dace ba.
Na fara samun sauƙi.
Wani irin ka fara samun sauƙi?
To kin gani ni ban san yadda zan ba.
Wannan ciwon da ake yi.
A wani gari ne test?
Test a asibiti mai na ciwon HIV.
Me ya same mu da za mu je asibiti ta?
Ɗan gaskiya ne ya kamata ku san ciwon da ake yi da yanzu na aiki na yayi yawa. Ai ya kamata ku je ku yi.
An ji likita tana bayani.
An yi ba wani ciwo kawai, ni da na ji ciwo kawai ƙwayoyi zan je in siyo kawai in zo in haɗiya in sha. Me wani?
Uwa, kina da gaskiya fa. Saboda wannan cuta ta buwari al'umma yanzu a duniya. A rasa yadda za a shawo kan to idan kana tare da mutum kuna mu'amala, ai dole kuka je kai test ka san me kake ciki. Tunda ba da wuri take nunawa ba, sai ta yi shekaru take nuna, bare mu 'ya'ya mata. Ba ɗa namiji tana farawa za ta nuna. Maganan wani asibiti wani ƙwayo, ni fa da nake wannan harkar fa na san fa yadda yake tafiye da rayuwata. Ba zan kamu da wata cuta wai wata garin ce ma cutar nan. Mai fatan cuta ba shi yake ganin cuta. Ni dai kan bana fatan cuta, ba zan ga cuta ba.
To ni dai ba zan fasa gaya muku ba. Shawarar da nake gaya muku, ku je ku yi test ɗin nan akan wannan ciwon da ko ma ba ku da shi, ku je ku yi test akai. Idan kuka yi test kuka gani ba ku da shi, sai ku san yadda za ku kame kanku. Ku tsaya da saurayi ƙwaya ɗaya, saboda bai kamata a duka kama wannan ka kama wannan ba, duk wannan ba shi da amfani. Shawara dole zan gaya muku, ko ku da ɗauka ko ku ɗauka.
Ni kin gana wani saurayi sai da ya bi min magana kwanan nan, kuma sai da muka je ni da shi aka yi mana gwaji. Alhamdulillah mun samu kanmu ba mu da matsala. Kuma ni dai da na tsaya ƙwaya ɗaya da shi, falillahi alhamdu, duk wannan dukan da yake min da waye ya fi min sauƙi.
To wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Daga baya kwa zo kuna da fasa ne ni A zo a same mu.
Ƙarshen dai alewa ƙasa. Allah dai ya kyauta.
Ni tunda an riga an gama bara in zo.
Mu wani tafiya.